Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wani cikakken bidiyo da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Irin wasu kalamai da kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya dai sake yi, irin yadda yake ƙara tone-tone kuma yake danganta al'amarin wato da ƙaramin ministan tsaro. Duk da dama dai wasu da dama suna zargi akan cewa tabbas kamar a binciki ƙaramin ministan tsaro, inda shi kuma ministan tsaro tuni dai ya jima da fitowa ya kare kansa akan cewa kwata-kwata bai da hannu a duk wani ta'addancin da ke faruwa. Hasali ma suna kan bakansu ne domin ganin sun kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar da ake kashewa, musamman ma a yankin shiyar arewacin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai shahararren malamin addinin musuluncin nan daga yankin jihar Kaduna, wato Sheikh Dr. Ahmad Gumi, shi ma dai ya wasu tone-tonen asiri bayan da wato tsohon hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Irabor ya wasu bayanai. Shi ma dai Dr. Ahmad Gumi ya fito ya yi wasu bayanai akan cewa manyan ƙasashen waje ne ke taimakawa 'yan ta'adda a Najeriya, shi yasa dai har yanzu dai aka gaza shawo kan matsalolin ta'addancin da ke addabar ƙasar. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni na daban. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyo da kuma 'yan takaitattun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tattawa mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yammacin Najeriya. Na joni da ake ce ma Mustapha Sarkin Ƙaya, na fito na yi magana bidiyo, na ce gwamnatin Zamfara da ta gabata ya ce mina ne mina ne gata gata tsohon gwamna sheri ne aka yi mai miye miye. To me ta baba ana yi mai sheri ko me ta baba gaskiya abu in ka je ka bincika in ma baka san ma'ana abun ba. Abun da muka ce ɗan mai gari ƙanin Bashari ne, uwa uwa ɗai uba ɗai, kuma mun ce ɗan ta'adda ne, kuma yana riƙe da bindigogi, kuma yana zanne dajin Maradun. To kai in baka da masaniya, duk 'yan Najeriya sun sani, duk duniya ta sani an taɓa wani abu ƙaya wanda ya ɗaure ma duk duniya kai. Duk mai hankali ya san an yi shi kuma ya san ya faru. Wa ya sace 'yan matan ƙayan Maradun? Lokacin da an ka kwashe su aka kai su daji aka yi garkuwa da su, wa ya sace su? Kai ya ka sace su koko ni? Sai tambayar ka muke yi, tunda ka ce Bashari ba dan ta'adda ba ne, tsohon gwamna bai da sa hannu. To tambayar ka muke yi, gare ka an ka an so su koko gare ni? Eh, mu mun ce Bashari ya an so mutane, kuma ga kane ne wanga dan mai gari sun ka an so mutane, kuma duk duniya ta san an saci 'yan makarantar ƙayan Maradun. To bindigogin da an ka saci 'yan matan ƙayan Maradun suna hannun wa? Ka ce Bashari na tare da jami'an tsaro na tursasa ma Turji shine 'yan matsu. To in tambaye ka, inga kake dabba jahili, me ya taba kawo maku bindiga tawa? Ya faɗi guda wanda taba kawo maku. Tafiye tafiye nike, ina nike zuwa, ina yadda me ni? Faɗa mani cikin Najeriya in ga haka so in zo iyo ma lalura. Kai da jahili ne, baka ma san kai ba. Ka fahimta ko? Mu abun da mun ka ce, Bashari yana da daba daji kuma tana kai ma Zamfara da Kaduna da Sokoto hari, kuma ba ka da dama ƙaryata wannan maganar, tunda in kana da dama bindigogin Bashari da aka dan mai gari ka anshe su ka kai ma Bashari, ka anshe su ka ba gwamnati. Kuma mun ce gwamnan Zamfara, tunda ya ce ya yi sulhu da Bashari ma ne, hito ma 'yan jarida da kowa inga Kabiru ya ba da makaman shi a yi magana, don ba ka so a faɗi gaskiya. Mun ce Kabiru ɗan ta'adda ne, mu na fatattake shi, amma gwamnati ta je ta bashi matsuguni, kuma shi ne muke, mu ba zargi ba ne muke dimon gare mu, kai ka zargi. Sunana Haza Salamu, na gode. Muhammadu Bello Turji, duk wani mai tababa ya je ya bincika. Kuma akwai wani bature da aka sata a yankin Mafara, wa ya sace shi? Zan kawo maka hotunan dan mai gari, dan mai gari kanin Bashari, uwa ɗaya uba ɗaya tare da shi. Ya aka yi tunda dan mai gari na daji, ya aka yi ya haɗu da wannan baturen? Zan kawo inda an ka kawo yake tare da kuɗin garkuwa da wannan baturen miliyan 60. Zan kawo inga ya garkuwa da shi ya, tunda kai kana kare Bashari ko kana kare Matawalle, ba kama da wayo ba, kama iya kare mutane ba. Ka ce abin da ake a yi bincike, ba wai ka ce a kare wani ba. Turji na zargin wani.
Ba wani wanda nake zargi, abun da gayi gaskiya ne. In ma ba kaso a faɗi, to an faɗi. In ma ba ka jin daɗi a faɗi, kuma an ƙara faɗi. Na gode jama'ar duniya, ku san matsalar da muke ciki. Ni ba wani wanda ya dame ni. In kuma akwai wani wanda ya ga kamar na damu, to ya basu su ci gaba da kashe mutane. Haza salamu, na gode, Muhammadu Bello Turji.
Kamar yadda kuka saurara kenan, kaɗan daga cikin irin kalaman da kasuwar goma ɗan bindigan nan wadda aka fi da suna Muhammadu Bello Turji, wadda ke masa lakabi da Turji Kacalla. Kun dai ji wasu bayanai da kuma wasu tontonan asiri da ya yi. Tabbas mun san masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mun san dai akwai abubuwa a cikin zukatanku, sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Haka kuma zalika dai bari mu garzaya ga irin kalaman da wato Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi akan cewa manyan ƙasashen waje ne ke taimakawa 'yan ta'adda a ƙasar ta Najeriya. Fitaccen malamin addinin musuluncin nan na Najeriya, wato Sheikh Ahmad Mahmud Abubakar Gumi, ya ce suna zargin cewa manyan ƙasashen waje ne suke taimakawa 'yan bindiga da 'yan ta'adda a Najeriya. A hirarsa da ya da gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, malamin ya ce idan aka yi la'akari da irin yadda matsalar tsaro da Najeriya ke fama da ita, lamarin tsaro ya ƙara ta'azzara a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a 'yan kwanakin nan, inda alamu na ya tabbatar da zargin da suke yi na hannun manyan ƙasashe a cikin matsalar ta'addanci da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya. Duba da irin yadda a cikin 'yan kwanakin nan, maimakon yadda aka hura wutan al'amarin, maimakon a ga an samu sauƙi, sai kuma lamarin kusan kullum ƙara ta'azzara yake, har ya kai ga kwashe ɗaliban makarantu. Malamin ya ce kafin yanzu ana samun raguwar harare, inda ya bayar da misali da hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda ya ce a da wannan hanya ta zama tamkar wani tarko ga masu bin hanyar, amma yanzu kusan abin ya zama tarihi. Haka kuma ya ce a yanzu wasu manoma da dama sun koma suna gudanar da harkokinsu na noma a yankin Birnin Gwari, saɓanin irin yadda hakan ba zai yiwu ba a baya. Sai dai ya ce lamarin ya sake tasowa ne a yanzu bayan da aka yi magana da ƙasashen waje kwanakin nan akan Najeriya da kuma irin yadda ake zargi akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi gargaɗi akan cewa a ɗauki mataki domin ganin an kawo ƙarshen kashe Kiristoci da ake, matuƙar idan ba haka ba to fa tabbas za su iya kai wa Najeriya hari, ma'ana za su iya turo sojojinsu zuwa ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai malamin ya ƙara da cewa akwai magana da aka yi daga ƙasashen waje wanda kuma mun tuntuɓi, kuma muna zargi waɗannan 'yan ta'adda da masu tsatsauran ra'ayin addini da kayan aikinsu, mun gane cewa daga waje ake taimaka musu, kamar yadda malamin ya faɗa kan cewa waɗannan 'yan tada ƙayan bayan da kuma masu tsatsauran ra'ayi, wato ma'ana 'yan tada ƙayan baya ta ISWAP da kuma 'yan Boko Haramun, inda malamin ya bayyana kan cewa suna tabbaci cewa yawancin kayayyakinsu daga can ƙasashen waje ake shigo musu da su. Haka zalika Sheikh Gumi ya ƙara jaddada hakan, inda ya ce mutanen waje ne masu ƙarfi, masu arziki, masu kuma iya kutsawa cikin al'amarin ƙasashe. Wannan abu ne da ake maganar shi a duniya sosai dangane da yadda ake samun ƙaruwar harare da tashin hankali mai nasaba da tsaro a Najeriya a kwanakin nan kuwa. Malamin ya ce ba abin mamaki ba ne in an tuhumi Najeriya da wani abu, wani rikici ya tashi, don ya nuna abin haka ne akan yadda yake da ra'ayin yin sulhu da 'yan bindiga, har ma wasu na ganin kamar ya san masu tayar da hankalin. Malamin ya ce ai kowa ma ya san su. Wato dai kamar yadda malamin ya bayyana kan cewa kamar wasu suna zargi akan cewa ai kamar ya san 'yan bindiga, sakamakon ya jima yana nuna kan cewa kamata a zo a zauna kan teburin sulhu a yi sulhu da 'yan bindigan. Inda aka yi malamin tambaya, shine buɗan bakin malamin ya ce ai kowa ma a Najeriya ya riga da ya san 'yan bindiga, kuma an san inda suke, tunda an riga da an san iyayensu, kuma kazalika an san inda suke, ba kamar 'yan Boko Haram ba lokacin Abubakar Shekau, domin shi a wancan lokacin takamaimai ba za a ce ga gurin da yake guda ɗaya ba, saɓanin irin yadda su sauran 'yan bindiga an riga da an san inda suke, kuma kazalika an san iyayensu. Kamar yadda malamin ya ce menene sababbin mutanen da a da muna zaune lafiya da su suka rikice mana, suka zamar mana annoba a cikin al'umma? Akwai dalili. Kamar yadda malamin ya ce akwai mutane biyu in sun yi abu ba za a yi mamaki ba, ya ce mahaukaci da kuma jahili. Ya ce ba wani abu da za ka yi bayani da zai iya cewa barna gaskiya ce, babu shi, wato duk abin da suka yi barna ce, to amma waye mai hankali da zai gaya musu kar su yi? Kamar yadda Sheikh Ahmad Gumin ya bayyana, ya ce mu da muka yi ƙoƙarin shiga mu gaya musu wannan haramun ne, cin dukiyar mutane haramun ne, kuma haramun ne. Lokacin wancan gwamnati bata ba mu goyon baya ba, da a yanzu mun gama da wannan babi, da a ce cewa a wancan lokaci gwamnati ta ba da goyon baya, Da tuni an riga da an gama da wannan babi, kuma kazalika an riga da an zauna akan teburin sulhu. Amma kuma sakamakon yanzu dai kwata-kwata an ƙya zo a zauna a yi sulhu da 'yan tada ƙayan bayan. Matukar idan ba a yi maganin tsaron ba, abin da ya kawo wannan fitina ba haka za ta ci gaba ba, kamar yadda malamin ya bayyana. Ya ƙara da cewa bai kamata mutane su ringa tunanin kamar yana goyon bayan 'yan bindiga ba ne, domin ko addininmu bai yarda da zalunci ba. Abin da muke yi muna yi ne tsakani da Allah, kuma kazalika abin da muke yi ba wai muna da alaƙa ba ne da 'yan bindiga. Kawai dai muna hakan ne domin a samu wadatacciyar zaman lafiya, musamman ma dai a shiyar yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan gami da kalaman da sabon ministan tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa Gwabin mai ritaya, ya yi na cewa babu sulhu da 'yan bindiga, Sheikh Gumi ya ce hakan da ya yi daidai ne, domin bai kamata soja ya yi sassauci ba. Wato dai da aka tambaye Sheikh Abubakar Gumi akan irin kalaman da wato sabon ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, Janar Christopher Musa mai ritaya, inda ya bayyana kan cewa kwata-kwata babu sulhu, kuma kazalika bai ga amfanin yin sulhu da 'yan bindiga ba. Sheikh Ahmad Gumi ya ce eh, tabbas a matsayin sa na soja, kuma wanda yanzu ya zama shine ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, dama ai bai kamata ya fito ya ce za a yi sulhu ba, domin an riga da an san soja kwata-kwata ba yi wa 'yan ta'adda sassauci, saboda su ma sun san cewa sulhu bai yiwuwa sai da ƙarfi, kuma dole sai an yi amfani da ƙarfin bindiga kafin har ake iya samun sulhu. A kuma zalika dai, dangane da jagoran haramtacciyar ƙungiyar 'yan aware ta Biafra kuwa, wato Nnamdi Kanu, wanda kotu ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin ta'addanci, malamin ya ce masarar zaman lafiya ce ta sa shi ta yin neman afuwa ga jagoran Kanun. Wato a taƙaice, in ba ku manta da Ahmad Gumi ya dai buƙaci da a yi wa Nnamdi Kanu afuwa, inda ya bayyana akan cewa ba wai yana nema masa afuwa ba ne saboda wani abu, a kawai dai saboda maslaha. Fitaccen malamin ya ce matuƙar Kanu zai yarda da sharuɗansa, ya nuna da dama kan abubuwan da yake yi, ya tuba, ya umarci mutanensa su ajiye makamai, kuma kazalika su yarda cewa tabbas Najeriya ƙasa ɗaya ce, ba wai su riƙa makamai akan cewa su ma tabbas dole dole sai an raba ƙasar an ware musu nasu ba. Sheikh Ahmad Gumi ce ba shakka zai nima masa afuwa kamar yadda yake da'awar a yi sulhu da 'yan fashin daji, ma'ana dai da 'yan bindiga. Malamin ya bayar da misalin yadda shugaba Shehu Shagari ya yi wa Ojukwu afuwa akan yaƙin basasa da aka kashe mutum sama da miliyan 2 a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma yadda shugaba Umaru Musa Yar'adua ya yi wa masu tayar da ƙayar baya a yankin Niger Delta afuwa. Ya ce kullum muna neman afuwa don afuwar na sa a rage kashe-kashen waɗanda mutanen da ba su ji ba su gani ba, amma matuƙar idan za a ci gaba da tafiya ba kan turbar afuwa ba, to fa tabbas al'amura za su ci gaba ne da ƙara dagulewa a cikin ƙasar ta Najeriya. Duka duka dai su ne irin takaitattun kalaman da wato Sheikh Dr. Ahmad Gumi daga yankin jihar Kaduna ya yi akan irin tambayoyin da aka masa, musamman ma tattaunawa da suka yi da gidan jaridar BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka dai samu rahoton suka kuma gabatar muku da su a daidai wannan lokaci. Sannan shin masu sauraro, muna da tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an gudanar da sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a kwata-kwata kuma dai ba kwa goyon bayan ganin an gudanar da sulhu a ƙasar ta Najeriya? Da dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan.